'Yan uwana maza waɗanda suke fama da matsala ta basir wanda ta kai har ya ɗauke musu sha'awa ko ya ƙanƙance musu da gaba ko ya haifar musu da raunin gaba ko saurin kawowa, to ga wannan fa'idar gare ku fi sabilillahi. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa a bayani da ya gabata cewa an Allah yadda bayaninmu na gaba shine fa'ida wacce take magance raunin gaba, saurin kawowa, ƙanƙancewar gaba, ɗaukewar sha'awa wanda aka samu sanadiyar basir. To Allah ya daga wannan fa'idar yau zan yi bayaninta ga masu fama da wannan larura. Insha Allah in suka yi wannan, Allah zai yaye musu wannan damuwa tasu. Abubuwa guda biyu kacal kake buƙata domin wannan fa'ida. Abu na farko shine garin ɓaure wanda ake kira da fig powder a turance. Sannan abu na biyu shine garin dabino, date powder kenan. Waɗannan su ne abubuwa da kake buƙata, garin ɓaure da garin dabino. Yanda za ka haɗa su kuwa shine za ka samo garin ɓaure, garin sassaƙen kake buƙata, garin sassaƙen ɓaure za ka samo shi cokali 5. Sannan za ka samo garin dabino cokali 3. Za ka haɗe su guri guda. Za ka riƙa ɗiban cokali 1 teaspoon kana zuba a cikin nono ko madara ta ruwa. Za ka juya sosai, sannan za ka sha da safe in ka karya, sannan ka sha da daddare. Za a yi wannan tsawon sati 3 insha Allahu. Basir in dai shi ya jawo ma rauni ko ƙanƙancewa ko saurin kawowa ko ya ɗauke ma da sha'awa, in kai wannan tsawon sati 3 insha Allahu za ka rabu da wannan matsala kuma za ka samu lafiya ɓangaren wannan basir naka. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, kar ku manta domin samun shirye-shiryenmu ga waɗanda suke buƙata da kuma samun sanarwa a duk lokacin da muka aje wani sabon shirinmu mai muhimmanci, ku yi ƙoƙari ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta kusa da shi, domin wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.